Shin me ke faruwa? Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa safara ake ‘yan uwa, kodin da wiwi exal da roti kuwa, koken turamol rofanal diya zakawa. Bakar kasuwa safara tana ninkuwa. Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa? Ga 'yan ta'adda.
Jamila, za ki mare ta. Babun bincike, babun ba'asi.
Ba wata magana bayani a gurin nan, kai ka san wannan kuwa? To ita muke nema daga ni har kai.
Wannan ɗin?
Wannan? Ita ce wadda na je na karɓo jaka a gurinta. Kuma a shi ban sani ba ta naɗi muryata da wayarta. Wayar nake nema ni na sa waɗannan suka bi ta. Ba su same ta ba. Shi ne na hango ka ka ɗauke ta.
Ƙara miki wani marin ne. Kuma na rantse Allah. Dan Allah ki kuskura maganar ta fita. Wallahi da kaina zan bibi sai na kashe sai na fasa miki sai na raba ki da duniyar nan. Kuma karɓo ta. Jamila, karɓo ta.
Gaya mata dai. Ki bani wayar.
Ba ta wannan ce. Banza aikin wasu. Fita mun daga mota. Fita.
Na gaji a gida.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhaji, na dawo ma da Hauwa ne.
Kamar yaya Abbas, ban gane ba.
Wato Hauwa halayenta duk sun canja. Wato Alhaji, Hauwa in ta shiga banɗaki ta fito, in na shiga sai in ga guntun sigari.
Hauwa? Abin da kika koma kenan kuma ban sani ba?
Wallahi Abba, ban san komai akai ba.
Wala bas. Na gode da wannan ƙoƙari da kai.
Wallahi Hauwa da halayenta ya canja, Alhaji. Sai dai haƙuri.
Na gode da irin kula da ka ba. Ni kuma insha Allah na san matakin da zan ɗauka. Na gode. Gaida mutan gida. Sai na bullo. Irin tarbiyyar da na baki kenan? Sakamakon da zaki mi kenan? Eh?
Wallahi Abba, ban san komai akai.
Kaɗa da mishi kamar yaya? Wannan fa matsayin mahaifinki yake. Kin manta dan uwana ne? Yau idan ba ni a duniya ba shi zai kula da ku ba? Har kiya da bakin da zaki yi magana? Ƙarya tashi zaki kenan? Hai. Ki tashi ki shiga ciki nace.
Bakar kasuwa safara ake ‘yan uwa, kodin da wiwi exal da roti kuwa, koken turamol rofanal diya zakawa. Bakar kasuwa safara tana ninkuwa. Bakar kasuwa wai shin me ke faruwa?
Haba masoyina, kai ka san ina son ka, ina ƙaunar ka. Amma me yasa kake so ka watsa min ƙasa a ido?
Dan Allah mu bar wannan magana.
Zancen Hawa, ni ba na son ta kawai. Ke nake so kuma ke zan aura. Tunda Allah ya shirye mu, Allah ya ƙara shirye mu.
Amin masoyina Salim, uban 'ya'yana. Wai imama tambaya. Shin idan muka yi aure, yara nawa zan haifa mana?
Wannan kuma na baki wuƙa da nama. Duk abin da kike so, shi za a samu. Ko mace ko namiji.
Ko?
Gaskiya ma, saboda yanayi.
To 'yan biyu zan haifa mana.
Kai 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 kai. Yaya uku nake so.
Kai?
Aha.
Wallahi yayi yawa.
Yayi yawa. Ba kya son farin ciki na?
Ina so, amma kuma ka ga farainan su da wahala fa, ba ka tausaya min ba.
To ai yayana ne da kan su ba.
To amma za ka ɗauko min ɗan
An gama. Kuma kika ci shi za yi.
To Allah ya ba mu 'ya'ya masu albarka.
Amin summa amin.
Ina son ka.
Tawan ina son ki. I love you too.
Ban san rabuwa da
kai. Ni ma haka. Eh? Kamar sun ba ba alfahari na.
Kodin da wiwi exal da roti kuwa, koken turamol rofanal diya zakawa, bakar kasuwa safara tana.
Kinga, Adam, Saratu, bari gaya muku wani abu ɗaya. Last time kin mun shirme, kin mun kwaba. Kin je shago za ki wani sayayya daban. Kin ga wani wanda ba Yusuf ba, kin kira ni a waya kin ce shi ne. Na taso daga inda nake, na baro na zo. Na zo na ga ba haka ba ne.
Ranka shi daɗe, hukuncin da ka ɗauka a kaina daidai ne. Ranka daɗe, a bani dama in yi wannan binciken. Wannan damar mai kyau ne ke tabbatar maka.
This time around, kin ce an kama mota da kayan laifi a ciki, kuma kina zargi na Yusuf. So let me tell you, Woman police, if you want to work, you have to make sure that whatever you get is true and accurate. Kada ki sake ki zo mu je mu bincike mu tabbatar da abin da kika faɗa ba haka ba ne. Wallahi this time around, I will not allow it. I will not allow it. If you make a mistake this time around, I will just write a report on you. If I write a report on you, I will just directly send it to Commissioner of Police. And you know the consequences. Ke kin san abin da zaki fuskanta. Kin gane? Kin yarda da haka?
Yes, sir.
In na sauka ƙasa na je muka yi binciken tabbatar da abin da kika faɗa ba haka ba ne. Gaskiya, I will not find it easy. Do you get me? Kin ji ko? Kin yarda?
Yes.
To shike. Mu je mu gani.
Wato ya kamata ka yi mana bayanin gaskiyar abin da yake faruwa. Domin mun kasa fahimta ta yaya za a ce kana kulle kuma sai mu ganin ka.
Abba, wannan babban al'amari ne gaskiya Abba, zan sanar da ku amma ba yanzu ba. Insha Allahu zan sanar da ku da zarar lokaci yayi.
Kaga da Allah. Dole ne ka fito fili ka gaya mana gaskiya al'amarin nan, dan ba za ka bar mu a cikin zargi ba. Me haka? Ka duba ka gani har mutanen unguwa sun fara yi da Alhaji, suna faman zagin sa, ana cewa shi ya baka kake abin da kaga dama saboda yana da kuɗi. Haba dan Allah.
Su waye suke wa Abba rashin kunya akan wani al'amarin, Umma?
So kake ka ji kenan. To su Iliya ne da sauran abokansu.
Iliya suke wa Abba na rashin kunya? Ai ko sai na ɗauki mataki a
Dan Allah kai mana shiru. Ai Hajiya da ma baki sanar da shi ba. Domin su Iliya ai tunda su haka suke ba su da tarbiyya, kawai ba shi kenan sai a rabu da su ba.
Wa ai dama dan ya san halin da yake ciki ne ai.
To Shikenan, tunda wato kai su ba dai za ga mana gaskiya abin da yake faruwa ba. Shikenan, ka je, Allah saka shi fa alkhairi. Ai akwai rana tana tafi da kanka za ka yi mana bayani.
Insha Allah zan sanar da ku in lokacin yayi.
Muna mai baka haƙuri sakamakon mun duba motarka, mun duba iskar tayar, mun sace tayar motar, duk ba mu samu kayan laifi ba. Allah, muna mai baka haƙuri sakamakon ɓata maka lokaci da muka yi. Da Allah ga mu kullinka.
Ba damuwa. Ok, ba damuwa. Wannan ai ba wani problem ba ne. Daman ita rayuwa da kake gani ai dole komai da ka sani sai da hukuma. Na gode, ba damuwa.
Kai, Sa'a tana cikin ƙalubale, har yarjejeniya suka yi da DPO akan in ba a samu kayan laifi ba a motar nan a dakatar da ita.
To ka gani, ga irin ta duk an yi cikin an yi komai ba a samu ba. Tana cikin ƙalubale fa, mutuƙa albashinta ne zai tsaya, za ta ji cak ba ta samun wani walwala da mawala. Ka gani, ga irin ta nan.
Assalamu alaikum. Haba Sa'a, me yake damunki tunda kika kira ni a waya na ji kina kuka, na san cewar ba lafiya ba. Ina so ki faɗa min me yake damunki.
DPO ne ya tura kwamishinan 'yan sanda takardar akan dambar aiki.
What? Za ki bar aiki? Wani laifi kika yi?
Wani mai laifi ne mai suna Yusuf. Na yi alkawari sai na kama shi. Sakamakon yana hannun hukuma, sannan yana yawon shi a waje.
Ban gane ba, kin ce yana hannun hukuma kuma kin ce yana waje.
Hatsabibi ne shi. Yana ƙulle kuma ina ganin sa a gari. Amma hukumar har yau ba ta gane hakan ba. Bari ki gan hotonsa a wayata. Lafiya? Na gan kika razana? Ko dai kin san shi ne?
A'a, amma ke kina ganin da wani laifi za ki kama shi?
Na ji sun shigo da koken a cikin tayar mota. Kuma na kama motar. Amma babu koken ɗin a ciki. Rashin ganin koken ɗin shi yasa ake son a dakatar da ni a aikin.
Ai kuwa dai na san yadda aka yi da ita.